Magic Fingers King D.
To, barka da dawowa a wannan tutorial na yau. Za yi magana akan HTML, wato introduction to HTML. So let's move. So HTML stands for Hypertext Markup Language, wato it's not a programming language, it's just a markup language wanda ake amfani da shi a structuring website. So the current version of HTML, ana amfani da HTML version 5 ne. So HTML is not a programming language, it's just a markup wanda ake amfani da shi a structuring website, kamar skeleton na website. In another word kenan, you can call it as something that we can use to create a skeleton of a website. So that is HTML. So what to know in HTML? HTML uses tags, characters that sit inside angle bracket. Wato wannan HTML din yana amfani da abubuwan da ake cewa tags, abin da suke zama a cikin wato menene, angle bracket. So tags suna zaune ne a cikin angle bracket, and then there is content ɗin da zaka rubutu a ciki. And the HTML pages are text document. Kamar yadda muka ce, hypertext means set text, or another word you are saying index. So HTML pages are text documents. So tags are referred to as elements sometimes. Wayannan tags ɗin da kake ji ana magana, a wani lokacin ana kiransu da mene? Ana kiransu da elements. So they usually come in pairs. There is open tag and there is closed tag. So wayannan HTML tags ɗin a kodayaushe mafi yawancin su suna zuwa ne a mene? Suna zuwa da open tag ne da kuma closing tag. Ba dukansu bane suke zuwa da open tag da closing tag, but some of them, they used to come with what? Open tag and closed tag. And then open tags can carry attribute. Za mu ga menene attribute idan mun fara rubuta code ɗin namu. So to give more information for the tag, wayannan tags ɗin nan suna ɗaukan open tag ɗin banda closing tag. Ba za ka je ka fara rubuta attribute a cikin closing tag ba. To attribute suna zaune ne a cikin mene? Open tag. So wayannan attribute ɗin suna ba menene, specific element ko tag information sosai, su ƙara mai wasu abubuwa wanda sauran ba su da shi. So attribute can contain name and value. So wayannan attribute ɗin, they contain name and value. For example ne aka ce kaman kana yin maths, sai kai storing variable, misali ka ce y equal to something equal to 5. So in this case kana cewa ne y ɗin yanzu a nan gurin shine name, and then there is what? Value, which is the wannan 5 ɗin da kace y is equal to 5 is the value of that y. And then to write HTML, you need to know available some tags that are there for you to use. So kafin ka fara rubuta HTML ko ka fara koyon shi, kana buƙatan ka san wa'innan tags ɗin da zaka fara rubutawa, aka fara mene, amfani da shi wannan HTML ɗin. So the most basic to know in HTML, abubuwan da ya kamata ka sani a HTML shine wa'innan abubuwan, ga su nan kamar yadda muke magana a nan gurin. So tags, opening tags, which is eg muka kawo wannan p tag ɗin nan. Wannan p tag ɗin is a what? Paragraph tag. Tag ne da ake rubuta paragraph a ciki, paragraph kuma just normal text ake rubutawa. So wannan shine open tag ɗin shi, wannan shine open tag, and then closing tag ɗin paragraph shine yake da backslash, then name of the many tag ɗin or elements. So in this case, open tag gashi, then closing tag gashi. And then basic building of any website. Wannan abubuwan da kake gani a nan site ɗin gaba ɗayan su su ne the most basic building of any website. The website ɗin da gani a duniya dole yana da wayannan abu, kuma website ɗin yana cikin wayannan abu ne gaba ɗaya. So in this case, kun ga mun ɗan yi circling wannan abu, wannan exclamation mark doctype HTML. Mun ce the current version of HTML is what? HTML version 5. So wannan line na sama kadai, wannan line doctype, exclamation mark doctype, shi yana faɗa ma browser cewa ne abin da za ta nuna, document ɗin za ta nuna wannan is HTML version 5 document. So don haka duk abin da browser za ta nuna yanzu, za ta ɗauke shi a HTML version 5 ne. So muka magana akan tag, there is open tag and there is closing tag. So kun ga open tag ɗin HTML nan, wato za a fara rubuta HTML documents kenan, ga open tag ɗin shi nan. So a ciki za ku ga mun rubuta wani lang, wato eng. So nan gurin is a mistake, nan gurin is en, then g ɗin nan, nan gurin kuma is lang, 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 then sai en for English. So wannan attribute ne da yake ƙara ma wannan HTML tag ɗin information cewa wannan duk abin da zai zo a cikin wannan abin, a cikin dai wannan tag ɗin, daga open ɗin shi zuwa close ɗin shi, zai zama da in form of English format. So wannan shine attribute.
And then after mun buɗe HTML tag ɗin, muna buƙatan abin da ake cewa head tag. Wannan head tag ne, a ciki ake rubuta abubuwan da suke appearing a head ɗinmu na a title ɗin website. So duk abubuwan suna cikin nan gurin ne. Then sai title, which is title. Za mu ga menene title idan mun fara rubuta code ɗinmu, za mu ga inda ake ganin shi a cikin website. And then sai closing tag of that head. So title yana cikin closing tag, yana cikin head ne gaba ɗaya. Idan ka rubuta title, then closing tag of it. Then body, open tag of the body, then any content of the website din zai kasance a cikin wannan ne gaba ɗayan shi, wanda ke sai nuna maka a body ɗin website ɗinka. Then sai closing tag. So in our case, mu ba mu sa abubuwa da yawa ba, mun sa hello world ne kadai. So mun sa hello world ne kadai. So that is all about this. And in the next tutorial, since you have grasp understanding of HTML and then some tags ɗin shi, da kuma yadda ake buɗe open tag da closing tag, kan nan kuma ka san wa'annan most basic building block of any website ɗin nan, wannan you need to memorize them, sun inda ba su da waya, ba su da yawa, I mean. So za ka iya haddace su, ka fara rubuta ko a littafi ko a cikin system ɗinka ko a cikin wayanka ka fara rubutawa. Ehen, na manta ma, in za su following tutorial ɗin namu a waya, there is a code editor da ake amfani da shi a waya wanda ake kiran shi da SPCK editor. Ka je a wannan a Google Play Store kai downloading ɗin shi. Dan kana da iPhone ne store, I think there is na iPhone, duk da ban sani ba, but I'm using Android, na san cewa akwai na Android. So za ka iya zuwa Google Play Store kai downloading SPCK editor, sai ka shiga, there is sample of code, sai ka fara rubuta code ɗinka a ciki. So in the next tutorial za mu shiga cikin code editor ɗinmu. Already mun riga mun buɗe wani file ɗinmu mai suna index.html. Za mu shiga cikin shi mu fara rubuta wato code ɗinmu, kuma za mu magana akan tags. So I will see you there. Please subscribe if you are new. Da Allah kai liking video ɗin, kai sharing idan ka ji daɗin shi, saboda others su samu su ma su fara koyon coding mai wannan tafiyan tare. So I will see you in the next video.